Amma ni dan mutum ya shiga haƙƙina ya zage ni, a matsayin na ɗan adam zan ji ba daɗi, amma ba na riƙe da shi. Mutumin da yake kan kyakkyawan niyya, na tabbatar inda ikhlasi yake, Allah ba zai ƙyale shi cikin duhu ba.
Duk lokacin da ta yi karatu ana ganin ta a media. Amma me yasa a wannan lokacin da aka zagi ubanta ka ji bakinta? Saboda tarbiyyar da ubanta ya mata kenan. Ta karantar, ita mace ce, matar wani ce. Amma shi ɗansa ba wanda ya taɓa ganinsa a social media, sai yanzu da aka taɓa ubansa ya fito ya faɗa, saboda kare ne. To abin da zai baku mamaki, ku koma social media, Malam Jafar ba 'ya'ya mata kaɗai ke da su ba, yana da maza kuma mahaddatan Qur'ani. Saboda abin da ku kanku kuka yadda ya iya, 'ya'yansa sun gaje shi. Alaramma Salim Ja'far Mahmud Adam a wannan satin sai gashi shi clip ɗinsa suna fitowa na karatun Qur'ani. Ba fitowa ya shi ya tare wa ubansa zagi ba, duk da zaga ubansa akai. Amma shi a wannan satin, in dai kuna bibiyar social media, za ku ga karatu yake yi na Qur'ani. Shi wancan yana haushi saboda shi aka koya mar, shi kuma yana karatun Qur'ani saboda shi aka koya masa. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Wallahi akwai da yawa daga cikin manya masu hankali da tunani wanda mun yadda da kimarsu da darajarsu da mutuncinsu, har cikin Tijjanawa, da suka rarrashe mu mu ƙyale maganar. Amma sai muka ga shi bai kunnensa bai yi laushi ba. To mun gaya maka, wallahi daga nan zuwa Mahadi ya bayyana, in muna raye, wallahi mun ja wannan zaren kenan, ba za mu sake shi ba. Cikin abin da shi yaron ya yi na kankamba, ya ce ai Ismail al-Khalifa, ɗaya daga cikin halifofin Tijjaniya na gidan Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari marigayi ko, ya taɓa yi wa babansu shaida. To tambayar da nake yi, shaidar ta karatu ce ko ta gangi ce? In ta tsuma ce, ni ma ne masa. Ku ɗauko dukkanin karatuttukansa ku gani, akwai natsuwa a ciki? Yana magana yadda ka san ya sha tsumi. In wannan shaidar ce, ya mu ma mun masa wannan. Ba irin ta aka yi wa Malam Jafar ba, ba irin ta muke magana akai ba. Ai shaidar karatu, ni yanzu zan tabbatar maka da cewa babanka bai san komai ba. Wannan hayaniyar da taratsin da yake yi, yana yi ne don ya rufe jahilcinsa kar a gane, kuma lokacin bayyana yayi. Ka ce mu 'yan izala ba mu iya muktasar ba, ka danna maganan Malam Albani. Na yadda ba duk ɗan izala ne ya iya muktasar ba, kuma ba sharaɗi ba ne cewa duk ɗan izala sai ya iya muktasar. Kamar yadda a lokaci guda kuma na yadda ba duk ɗan ɗariƙa ne ya iya muktasar ba, kuma ba sharaɗi ba ne duk ɗan ɗariƙa sai ya iya me muktasar. Cikin wanda ba su iya muktasar ba, lamba ɗaya akwai babanka. Saboda me? Saboda ya turo ka ka tare masa faɗa, ka ba da shaida a kansa, ka yabe shi, wanda a muktasar an ce ba a haka. Da ya san muktasar da bai yi haka ba. Wannan muktasar ne a hannuna, zan karanta muku inda mai muktasar ya ce ɗa baya wa ubansa shaida. Yanzu daman wani ɗa ne zai zo ya ce babana ba mutumin kirki ba ne? Ai babu shi.